To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kullum kuka saba ganina da waɗannan 'yan wasa, to yau ma gani dai na ƙara dawowa tare da Alasan da kuma Bahagon Alkaji a hannun hagunsa Da kuma Junior Ramadan a hannun haguna.
Professor Kawoji.
Hannun daman Alasan shine Bahagon Alkawoje. To Bahagon Alkawoje da Alasan da kuma Junior Ramadan, barkanku da wannan lokaci.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Aliyu Muhammad, barkanmu da wannan lokaci.
Bahagon Alkawoje, kaɗan gaida masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aliyu, da fatan dai kowa yana lafiya.
Amma an ce ka daina fulatanci.
Yau me gaya musu?
An ce ka daina fulatanci.
Imi hinna kowa da kowa gorko.
Alhaji Haruna Nigerian Port Authority ya ce, mai gidan Alasan ya ce ka daina fulatanci.
A to ai filatanci ga ai bai yiwa in daina shi, saboda ai wannan ya riga ya zama gado, yare ina ne. Filatanci ne kowa anniya anniya Fulfulde Fulfulde anniya. Sannan mimi fulo no. Mimi fulo no.
Mu kuma kaɗa ne.
Eh.
Hausara ne ko?
Yawa.
Hausara ne.
Alaza ebo haɓe ɗo haɓe ɗo. Onon bo on haɓe no. To tunda mi pulo no wala hono to mi senne Fulfulde.
To bara mu ba Maha, mu je Maha. Me zaka ce wa 'yan kallo?
Assalamu alaikum musulmi na faɗin duniya gaba ɗaya, barka kowa da yau. Ina gaida kowa da kowa ba tare da na ƙyale kowa, ina kowa fata alkhairi.
To a gurguje Alasan, mai gidanka Alhaji Haruna Nigerian Port Authority ya aiko da kuɗi, ya ce a bawa Junior Ramadan ₦10,000, ya ce da Allah ka je ka ci ƙashi ka ƙara ƙarfi. Ya ce kuma dubu
Jiya ma tuwon nawa ya ci? Tuwon 7,000 ya ci.
Ya kwashe.
Wallahi tuwon 7,000 ya ci.
Amma ina ga Alhaji Haruna Nigerian Port Authority, ina ga bai ga Junior Ramadan, bai ga ayi kullum ba.
Za a yi kullum.
Eh, a mai gida ayi kullum yana nan fa, ga ya masa.
Gaskiya ne, a yi kullum na nan, amma fa gaskiya to adi ɗan bala'i ne shi, a yi kullum bai rabe ne wannan kuma tsohon ƙolo ne, duk ci ne da su. Duk ci ne da su. Jiya ne na manta wannan ma ban mai bidiyo ba. Wallahi ya ci plate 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 plate, banda tuwon da ya ci a jere, ya ci plate plate ya kai wajen huɗu a jere a jere.
Shi sa yake da ƙarfin tsiya shi. To Alasan, Alasan, wannan kuɗin ai Alhaji Haruna Nigerian Port Authority 5,000 ɗin nan, ya ce kai zan bawa hannu da hannu, ka miƙa Bahagon Alkaji da hannunka, ya san cewa wai Jamus wa daban ci. Ka miƙa masa hannu da hannu, kamara ta ɗauka lalle ka bashi, kai ka bashi hannu.
Profesa Kawoji.
Ka ce ka jiwa.
Ga saƙonmu.
Yawwa.
In ji yayana ga shi ya ce in baka.
5,000.
Kaji 5,000.
Eh, 5,000, ka yi magana ga Alhaji Haruna Nigerian
Kai ma mai gidanka ya turo min da kyautan kuɗi.
Yawa.
To yayi bara mu na gode ƙwarai.
Amma kaka fulatanci ba.
Allah ya saka da alheri.
Yawa.
Allah su da sirri meti ƙwarai. Meti ƙwarai.
Ya ƙara kwaɓa.
Allah su da sirri. Alhaji. Na gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya rufa asiri.
Sannan Alasan ya ce in baka ₦10,000 ka bawa Junior Ramadan shi ma da hannu da hannu.
To sai ni.
Yeah.
A shin ya.
Alaikum salam.
₦10,000 ya ce ka ci kashi.
Na gode ƙwarai ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Kaga yau Kaga yau dai ba na huta ko ba yana sai ka zo eh.
Allah ya ƙara wa dukiya. Alhamdulillah.
Alhaji Haruna Nigerian Port Authority akwai ayi kullun kullun a gabansa ake yi, amma dai na ga masa ina ga baka san yana nan ba ne, amma insha Allah na san nasa ma zai zo.
A in Allah.
Na san ma zai zo. Wanne sako zaka miƙa wa Alasan da farko waɗannan masu bibiyan namu?
To, assalamu alaikum warahmatullahi masoyanmu na faɗin Najeriya, masoya kallon dambe, wasanmu na gargajiya. Duka kudu da arewa da gurmaɗa, ina wa kowa fatan alkhairi, bai ƙyale kowa ba. To, kamar yadda dai ku sani mutanen Nasarawa, a gurguje goben Allah ya kai mu akwai wasanni masu zafi. Akwai wasanni da abokina.
Bahagon Alkawoji.
Eh, ni da Mr. Mogafok. Mr. Mogafok. Dan yi mun turancin nan. Kamun mana.
A to wallahi ni ga filatanci zan ma.
Aha. Shi da ya je banki, shi ya turance su a banki.
Daga je bankin ma turanci kawai su kuma fulatanci.
Turanci, turanci, shi kaɗai ya fara zuwa banki.
Ba sha abin magana ya faɗa abin da ya faɗa musu.
To jamo dai fira na on tati.
To.
Kuma fira latiɗe e buli jaw.
Himɓe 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 ɓattoɗon garon daron, himɓe ɓattoɗon daron.
Fulatancin o turancin da musu a banki za ka yi.
Yana zuwa ka ce good morning, how are you?
To ai ba ku ji turanci, to tunda ba ku ji ai dole ba ku ji turanci.
Mu ba ma jin turanci ko ba ma ji.
Ba ku ji. Filan na on sosai garon daron.
A wannan
In Allah yari en filan nan wuri jau.
Yanzu Alhaji Haruna Nigerian Port Authority da ya aiko maka da wannan kuɗi naira 5,000 ya ce ya ba Alhassan ya ce a baka. Yanzu ko da yake dan ce da ko za ka yi tattaki ka je har garin su Alhassan ka gaishe shi.
To in ta kama in hanya ya biyo da ni nan ina iya biyo na sai in ɗaga mai hannu amma dai na gode dai, na dai gode dai saboda ya aiko bi, amma in Allah ya sa hanya ta biyo da ni nan zan ɗaga mai hannu in ce Alhaji sannu dai.
Ba abin da zai faru ba.
Ana haɗa hannu.
Yawwa, a'a, zan dai tsara mai hannu.
Ban da haɗa hannu.
Ina cikin mota in gaisai in taya ta.
Yana cikin mota.
A to yawwa.
Za ka sauka wani?
A'a, zan dai gaisai.
Shiga yara za su daddatsa.
A'a, ai ban ma yadda ba, zan ma yadda ba, ba zan ma yadda ba.
Jiniyo, me za ka ce wa al'ummar Nasarawa State?
To al'ummar Nasarawa State, ina muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To a taya mu da addu'a.
Wa kake shirin duka gobe? Kai abin magana kusa da bakin ka. Ka san ba kai abin magana kusa da bakin ka masoya ba su ji ka ba.
Babu ne ko?
Ga
To an yi ban gan shi ba.
Ba.
Yana nan tafi.
Dan da baƙin aka ce mai baƙin kare ko?
kare na bayan dogo. Eh.
Na bayan dogo.
Eh.
Don Allah ya kai mu gobe, al'umma ku taya mu da addu'a, ina son in mai sai na bayan gajere.
Eh.
In Allah ya sa yadda. Taya mu da addu'a.
To masu kallon mu, ga waɗannan da 'yan wasa da ke gani kullum muna tattaunawa da su, wanda a kullum kuma na manta Alhaji Alhassan, Alhaji Haruna Nigerian Port Authority ya ce a gaya maka. Wannan ko da ke off record ne, amma dai akwai saƙon da ya aiko musu bawo na turamin zannuwa. Ya ce za ka amsa, akwai waɗanda za ka ba wa autan Mamman wanda na gudunmawa aurensa. In ka je Kano, Allah ya kai ka Kano, duk sanda Allah ya kai ka tunda auren bayan zama ne za ka karɓa ka ba wa saƙon yana wajen musu bawo. Ya ce a gaya maka, sannan kuma a ɗan dinga ɓoye sirri. In za a yi tafiya ba sai an ce za a je kaza za a je kaza, a dinga ɓoye saboda akwai a komai yana buƙatar sirri, in ji ka san wannan mai gidanka ne kuma yayanka ne. Alhaji Haruna, muna godiya da irin wannan gudunmawa da kake ba mu, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara promotion a wajen aiki, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya sa a rabu da iyali lafiya. Akwai kamar yadda na gaya muku jiya wanda Abu Fari wanda ya aiko da kuɗi ya ce a baka ɗin nan, shi ma ya ce yana godiya da irin wannan bidiyo da ya gani, yana godiya kuma Allah ya ƙara ɗaukaka. Kuma wai yanda Alhassan kullum abin da gurma da suke cewa wai sun ce za ka yi albarka ko me yasa wai yanda kake magana ba faɗa kuma kai baka ɗauki abin nan kamar gaba ba, so abin yana burge su. Ya ce sun ce da Allah ka ci gaba da irin wai me ma yasa kake irin wannan abin, ka ci gaba da halin daban ne, wai su saba ganin yan dambe suna haka ba.
To ai kowa da yanayin shi. Kowa da yanayin shi. Ni ka gani haka Allah ya yi ko ba haka ba, amma dole fa ko da ina faranta musu akwai wanda ina ɓata mishi. Dole ne akwai wanda ina ɓata mishi, akwai wanda ba daidai nake yi ba, amma eh shi ma yayi haƙuri, wata ran zan mai daidai in Allah ya yarda. Dan ka san ba ka taɓa cewa an kama wani daidai ba wani ma ya kama.
Sai kai wa kowa dai ko daidai sai Allah.
Daidai sai Allah. Idai haka za a yi haƙuri a ci gaba da mu. Mu dai ɗin nan dai ba dai wasu shekarun kirki ba ne da mu dai, mun taso dai mun tsinci kanmu ne dai a haka. Allah ne gatan mu, iyayenmu, sai ku da kuke muke yin abin nan don su. Ko ba haka ba. Dan su muke yi, in ba su ba za mu zo mu yi wasan nan ba, wanda za ka ga ya zo ya ba da jikin shi yana duka. Ko ba haka ba. To kaga komai lissafi ne. In ka samu dan an ce ko kaɗan ko koya ilimi ya same kake da shi kaɗan, ka samu kai amfani da wannan ɗin da kake da shi. Kar ka ce wai dole ka kai kanka wanda ya fi ka, sai ka je ka yi ta kwaɓe ma. Ka yi amfani da iya naka daidai gwargwado. Ko ba haka ba.
To Alhassan, ni zan ƙara tallata wasan goben nan wanda na san gobe akwai gumurzu a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya, wanda gobe fa idan baka zo da wuri ba ma akwai damuwa dan za a iya tsare wajen. Rumfuna ne dai ka gani guda huɗu, kudu, gabas, yamma, kudu, arewa duka.
Don gobe 12 an taka.
Dan gaskiya gobe in ma an kai 12 kenan. Saboda gaskiya gobe za a taka wasa da wuri, kuma ga Bahagon Alkaji dai, ga ka, ga Jiniyo, ga Bakin Kare, duka suna hanya da sauransu dai. Gobe kan mutum ya bari a bashi labari a wannan gidan dambe. Masu kallo, kamar kullum ga ayi kullum, yawa ga kuma ayi kullum mai gida na ƙara mai maka ayi kullum yana ga watan na Aisha.
A gurguzo.
Da haka masu kallo, ku yi ƙoƙari ku yi shiri na zuwa wannan gidan dambe domin Bawa idan ku abinci a gobe Ladi kenan a wannan gidan namu na Idris Ɓanɓarewa da kenan Marbanya. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai kun zo sai mun gan ku.